Zama ko ka zo gidan mutum ka zauna, ka shige gaba za ka yi mishi limanci, sai da izinin shi. Kun ga jama'a, ashe mu musulmi mu ne muke da ladabi. Ma'ana yanzu in mutum ya zo da kai falon shi, irin wannan doguwar kujera da ake kira three seater, galibi ita ce mai gida yake zama ko? To kar ka zauna a ita sai in an ce maka akramaka Allah, bismillah. In ba haka ba, kowa ya kai in ka je samu gefe, kujera ta gefe, sai ka zauna. In ya ce maka a dawo nan, to babu laifi, sai ka zauna a nan. Ko kun fahimta jama'a? Dan galibin mutane ba sa kula da abubuwa irin wannan. Hatta in aka zauna a dining table, teburin cin abinci, akwai kujerar da teburin ke fassara nan ne kujerar mai gida. In ka zo za ka zauna, kar ka taba zama a tsinin, don galibi tsinin nan ne yake zama mazaunin mai gida. Zauna inda faɗin yake. Wato shi mai gida galibi baya zama tare da wani, sai dai ya zauna a nan ko a nan, galibi in dai a dining table ne, dining table ko. To in ka zo kai sai ka dubi faɗin, don ta iya yiwa wannan da zaka zauna nan ce tashi. Ko kun fahimta jama'a? Duk waɗannan ladubba ne na musulunci. To sai malam ya ce amma idan mutum shine limamin musulmi babba, to wannan babu laifi in ya zo, ba a hana shi ba. Wa.